Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin cigaban karatun littafin mai suna Sai da Ke, kashi na 77. Da fatan mun sha ruwa lafiya, Allah ya karɓi ibadun mu, amin summa amin. Ana yin la'asar su Bakomar suka da Wahida Walida suka yi musu nasiha tare da sanya musu albarka, sannan aka ɗauke zuwa gidan Daɗi. Daga can kuma bayan Momi da Daɗi sun yi musu nasiha, har da Isha da ke ta fama rusa kuka. Tun ɗazu ta riƙe Ariyana. Aka haɗa motocin da za su kai su gidajen mazajensu. Kuka Wahida ta saka tare da riƙe Momi sosai, wai ta ba za ta je ba. Gashi ita ma Aisha ta riƙe ta tana kuka tamkar ranta zai fita. Kafin ka ce me, hawaye sun soma zubo Momi. Kamo hannuwansu sai ta zaunar gefe tare da cewa, "Isha, wai da kada ku karya mana zuciya. Ku sa na kasa haƙuri da juriyar rabuwa da ku. Kowace mace da kike gani a gidan mijinta sai da ta ji irin wannan yanayin da kuke ji. Ku yi haƙuri ku tashi a kai ku ɗakunan mazajen ku cikin aminci da kuma addu'ata. Ko kuna so a ce momin ku ba ta da dauriya ne? Mara haƙuri da juriyar rabuwa da 'ya'yanta." Gabaki ɗaya duk suka girgiza kai suna share ƙwallon da ke sama fuskokinsu. Murmushi ta yi ta ma da share ƙwallon da ta zama mata, ta miƙar da su tsaye tare da musu addu'ar. Sannan ta kai su cikin motar da za a ɗauke su. Da kanta ta rufe murfin motar tare da wucewa cikin gida da sauri. Tana jin wata ƙwallon na shirin sake zubo mata. Aryana ma ta yi kukan rabuwa da 'yan uwan nata sosai, har sai da zazzaɓi ya soma kama ta. Da ƙyar Zainab ta lallaɓa ta suka je rakiya amaren gidajensu, inda aka fara kai Isha can gidanta da ke NNPC. Sannan aka wuce da Suwai da gidansu da yanzu kowa ke kira da SS Billa. Ana gama kiran magarba jirgin Sina ya sauka ita da iyayenta, inda Aryan da kansu da wasu abokansa suka je tarbo su. Gidan Daɗi aka wuce da ita kai tsaye, ta Mamomi da su Ummun Safwan suka yi mata nasiha, sannan aka wuce da ita gidanta. Ana gama sallar isha'i gabaki ɗayansu amaran an gama yi musu shirin dinner da za a je. Nan kowace su mai kwalliya ta musamman aka ɗauko ta yi mata. Ɗaya bayan ɗaya aka fara fitowa da su harabar gidan, inda aka jera motoci guda uku. Ta farko Rais ne a ciki yana jiran fitowar matar Wahida cikin wata bugaggiyar shadda faraƙal wacce take da tsananin tsada da kyau. Mota ta biyu kuma Aryan ne a ciki, shi ma sanye da kalar shaddar Rais. Ta uku kuma Musaddiq, shi ma dai duk kalar shaddar ce. Wahida ce aka fara fitowa da ita sanye da doguwar riga wacce take ja har ƙasa. Kusan mutum uku ne mata ke biye da ita. Rigar blue kala ce da aka yi wa ado da fararen fulawoyi, sai na ɗinki ma fari. Jakar hannunta da takalminta duka farare ne, fuskarta ta yi kyau sosai. Sai Inaya da Walida su ma aka fito da su lokaci guda cikin shigar Wahida. Tsayawa faɗa irin kyawun da suka yi ɓata lokaci ne. Ɗaya bayan ɗaya motocin suka fara fita, inda suka nufi gidan Isha. Dama ita tuni sun gama gyarawa ita da angonta cikin kalar shigar su Ra'is. Don ko komai iri ɗaya suka yi na dinner. Tun daga kan mazan har mata babu abin da suka bambanta. Suna zuwa ɗaukar su kawai aka yi aka nufi wani katafaren hall wanda suka kama. Hall ne da sai manyan mutane da suka jika da naira ake hayarsa. Kasancewar dinner ta manyan mutane ce yasa tun daga gate aka zuba jami'an tsaro. Kuma duk yaro ko yarinyar da bata kai shekaru 15 ba, to ba za a bari ta shiga wajen ba. Sai da kowa ya gama shiga sannan aka ba amare da angwaye damar shiga. Rais da Wahida ne a farko, sai Aryan da Inaya, Musaddiq da Walida, sannan Isha da Ahmad. Yadda kowannen su ya shigo wajen cikin nutsuwa da kulawa. Nan waje ya ɗauta shi da shewa. Momi da ke gefe ta taɓa a ado, ita ma ta sha make up cikin wani haɗaɗɗen lace ruwan ƙwai da zanen baƙaƙen fulawoyi. Ba ta san lokacin da hawayen farin ciki suka fara zubo mata ba. Ganin waɗannan samarin kyawawa da ke shigowa tare da ‘yan uwansu, wai duka nata ne. Ita ta haifi abinta. Kawai sai ta fashe da kuka tare da yi wa Allah godiya da ya mata wannan baiwar.
Hannunta Daddy cikin farin ciki ya riƙe, shi ma yana farin cikin ganin wannan rana. Idanuwanta da ke zubar da hawaye girgiza mata kai alamun ta daina. A hankali ta saki murmushi tare da sa hannu ta goge ƙwalla. A zuciyarsa yana mai gode wa Allah da ya mishi irin wannan babban ni'ima da ba kowa ke yi wa ba. Wato samun mata ta gari kyawawan 'ya'ya da za su saka su alfahari. Yana wannan tunanin ne a zuciyarsa har amare da angwaye suka gama shigowa, haɗe da zaunawa can saman step ɗin hall inda aka tanadar musu, yayin da sauran mutane ke ƙasa a saman fararen kujeru da dogayen tebura da aka ƙawata wajen. A gefe kuma kayan abinci ne wanda aka jibge a gefe tare da lemuka. Nan fa shugaban taro yake kula da jin daɗi da kuma walwalar mutanen wajen ya fara karanto bayanan da ke jikin doguwar takardar akan makasudin taruwarsa a wajen, tare da fara gabatar da angwaye da amare. Duk wannan da ya kira za su miƙe a ɗaya ɗaga hannuwansu alamun miƙa gaisuwa. Haka a yi ta kira aka kai ƙarshe kan Ahmad da Isha, sannan suka koma suka zauna. Ba tare da ɓata lokaci ba aka ci gaba da gudanar da taron yadda ya kamata cikin tsanaki da kuma burgewa. Sai da kowa ya ci ya ƙoshi, ya hamdala, aka gama gudanar da taron, sannan a kira Mummy da Daddy su yi jawabin ƙarshe tare da miƙa godiya ga waɗanda suka halarci wajen. Daddy ne ya fara yi haɗe da yaba na wajen ƙoƙarin da kuma kare da yan da abokan arziki suka yi musu, sannan Mummy ta karɓa. Tana buɗe baki za ta yi magana ta fashe da kuka. Sai da sai sakan 5 tana yi kafin ta yi ƙoƙarin tsaida shi, ita ma ta fara jawabinta. A ƙarshe ta ƙare jawabin tare da fatan mai da kowa gidan shi lafiya. Gabaki ɗaya wajen suka amsa da amin suna tafi. Kasancewar dama bayanin ta shine na rufe taron, yasa tana gama angwaye da amare suka yi wajen Daddy. Wajenta, Daddy na riƙe da hannunta aka fara ɗaukar hotuna. Misalin mintuna 30 aka ware don ɗaukar hotuna. Hall ɗin ya shiga watsewa, kowa na tafiyarsa bayan sun yi wa angwaye da iyayensu sallama. A wannan karar Rais ya ja motar da Isha da ta Ahmad suke ciki, ya je ya kai su gida a matsayinsa na babban yaya a gare ta. Shi kuma Aryan shi ya ɗauki Musaddiq da Walida a mota ya kai su har gida, yayin da Momi da Daddy suka ɗauki Walida da Inaya a mota da kansu suka kai su ɗakunansu, bayan sun tabbatar da cewa kowa ya bar hall ɗin lafiya. Daga nan kuma suka haɗa Ra'is, Aryan da Musaddiq waje ɗaya nan sashen Ra'is ɗin suka yi musu faɗa. A ɗayan siya kan su ji tsoron Allah, su riƙi matayensu amana tare da kyautatawa, domin su ma ga tasu ‘'yar uwar can sun kai wani gidan. Ga abin da suka kuskura suka yi wa 'ya'yan wasu, to su sa ran su ma za a yi wa 'yar uwarsu. Don haka su yi da kyau sai su ma su ga da kyau. Daga ƙarshe suka musu da zaman lafiya da kuma samun zuri'a ta gari. Abi kuwa kuka ya sa da ya ga za su tafi, wai shi sai an bar shi wajen Anti Wahida. Da ita ma ke faman kuka ta rirriƙe shi. Ai kuwa Aryan ya sa wa Rais dariya ƙeta, wai sun samu ɗan amarya da zai riƙa taya su kwana. Shi dai Rais bai ce komai bai kamo hannun Abi a ɗan rarrashinsa. Ya ce ya yi shiru, a nan ɗin zai kwana. Ita dai Momi shiru ta bata ce komai ba. Yayin da Daddy ke tewa Abi faɗa ba inda za su tafi su bar shi. Ƙafar su ƙafar shi. Kamar da gaske Rais ya kama hannunsa ya riƙe sosai har suka isa bakin motar su Daddy. Ai kuwa suna gama yin sallama ya ga sun shiga motar. Ba kunya ba tsoron Allah ya buɗe murfin baya ya jefa Abi ciki. Yana faɗin, "Ja'iri, ai wallahi a gida za a kwana tunda ba tare aka halicce ka da ita ba." Haɗe da tura murfin ƙofar ya rufe. Daddy bai tsaya wata wata fa ya danna lock tare da barin wajen. Momi na dariya. Dariyar shi ma ya bayan sun fita daga gidan. Haɗe da cewa, "Allah ka shirya yaron nan. Ƙyale shi Abi, mun ɓata da shi." Ya ƙare magana yana kallon Abi da Momi ta jawo ta rungume yana kuka. Sai da ta dariya mai isar tukunna ta ce, "Ai dama na san za a haka. Wallahi Ra'is san ba shi da kunya. Allah ka agaji yarinyar nan. Haka zai rinka tsinka ta a cikin mutane." Ba na ki cewa amin ba, amma kam sai Allah, Daddy ya faɗa tare da ba motar sauta. Su Aryan kuwa sai da suka kai ƙasa saboda dariya. Ɗan abin da Ra'is ya kafin ya bi su da gudu kowa shirya gidansa.
Sannan shi ma ya wuce nasu yana mai jin wani farin ciki mara misaltuwa a zuciyar shi. A ran shi yana cewa shi kan ko a yanzu ya mutu ya gama cika burinsa, tunda za a kira shi da mijin Wahida. Kamar yadda kowane ango ke kasancewa a daren farko, haka gidan kowannen su ya kasance. In ban da Rais da Wahida daga baki ɗaya ta burkice mishi a daren. Domin kuwa da abin da ya faru da ita a shekarun baya dawo mata sabo yayi. Ganin yadda Rais ya tunkaro ta. Duk wani lallashi da lallaba ta zai amma ya yi. Amma yana matsowa za ta nemi ƙaƙafe mishi waje ɗaya saboda tsoro. Hakan ya sa ta bashi mugun tausayi, na haka sai ya ƙyale ta. Ya je ya watso ruwa ya saka kayan bacci. Tare da zauna a gefen gadon yana rarrashin ta. Sai da ya da gaske sannan ya samu ta shiru. Amma ta ki kwanta, sai dai bacci barawo da ya zo ya ɗauke ta. Shi ma ganin hakan ya zai tofa mata ta ya kwanta baccin. Yana mai farin ciki da hakan, domin shi hakan bai ɓata mishi rai ba. Kamun sati ɗaya Wahida tsakaninta da Rais jiya da yau, jiya yau. Za ta saki jiki su komai da shi tun daga kan wasanni har zuwa soyayya. Haka kuma soyayya sai kalar wacce ta manta kaɗai ce ba ta nuna mishi. Amma fa yana yin yunƙurin gabatar da wani abin za ta fita rikice mishi. Shi kuwa ganin haka ya sa ya daina ƙoƙarin yin hakan, tunda ko ba komai ta saki jikin shi da shi. Sai ina ya kwatina an shige jerin manyan mata ita da Walida, inda kowannen su ya fara murmurewa saboda kulawar da suke samu daga wajen mazajensu. Ita kanta Wahida ta sake sauya, duk da ba wani abu ya shiga tsakaninta da Ra'is kuma. Kuma daga shi har ita kowa jikinsu balle hakan ya bayyana da halin da suke ciki. Musamman irin yadda suke ba junansu kula da soyayya. Babu yadda za a yi ka taɓa tunanin cewa akwai wata matsala ko damuwa tsakaninsu. 'Yan biki kuwa tuni kowa ya koma gidansa tare da fatan Allah ya sanya alkhairi. Inda Momi ta yi wa Umman Safwan da su Aisha 19 ta arziki da ba za su manta ba. Dan a cewar ta tsakaninsu yanzu sun zama 'yan uwa. Sati 2 da auren su Rais aka gudanar da zaɓen gwamnoni da na sanatoci. Cikin ikon Allah kuwa sai ga su Rais sun lashe kujerar takarar. Nan ba kujerar gwamna kaɗai ba, ta sanata da 'yan majalisu. Duk jam'iyyar ce ta lashe. Ba a murna ba a magana a wajen Daddy, Momi, Wahida da kuma sauran 'yan uwa da abokan arziki. Mutane sai tururuwa suke zuwa Isessa da Villa wajen taya Rais murna, wanda ga baki ɗaya shi ganin abin yake tamka a mafarki. Wai yau shine deputy gwamna a wannan jihar. Ranar kan yini yana tarbar baki, wanda hakan ya hana shi ganin queen ɗinsa sai dare, saboda karɓar mutane da yake. Sai dare ya shigo gidan, haka yana shigowa da murna ya daga ta sama yana juyi da ita. Yana yin "Yes queen, an zama excellency, an zama her excellency." Sai da turo bakin da tukunna ta ce, "Ni ajiye ni, bana so." Shikenan daga samun kujera har ka manta da ni. A shahara akwai abin da zai iya saka ka yi nesa da ni bayan ka san hakan zai sa na jigata? Ta ƙare haɗe da shagwaɓa tana matso ƙwalla daga cikin idanuwanta. A ruɗe ya ajiye ta ƙasa tare da riƙo hannuwanta ya ce, "Ya haƙuri sarauniya. Allah ban manta da ke ba, ki duba wayarki duk bayan mintuna 5 sai na kira ki saboda nuna miki cewa kina raina. Kar ki manta fa komai nawa in zan yi sai da ke. To ta ya za a yi na manta da queen?" Cike da shagwaba ta ce, "Oho, ko ma dai me yayi gashi kayi. To ki haƙuri, zan kiyaye sake aikata hakan. Ba ki ga yadda ni ma na jiga ta ba saboda kewarki?" Ya faɗa haɗe da yin fuskar tausayi. Murmushi ta tare da hannun ta taɓa fuskar tana faɗin, "Sarkin wayo. Ai shi kenan na haƙura, yanzu faɗa min me kake buƙata. Bacci nake ji." Murmushi ya yana nuna saitin zuciyarsa. Dariya ce ta ce, "Aiki ni zuciyata taka ce." Dariya ya ce, "Ni ga baki ɗayan ki ma ba zuciyarki ba, Wahida nake so ga baki ɗaya a rayuwata, rayu da ke kuma na mutu da ke." Soyayya ya fara nuna mata, ganin ta fara tsorata ya tashi yana dariya. Ya ce, "Sarauniyar matsorata, ta ciki da ki haɗin abincin kafin na watsa ruwa. Yunwa nake ji."
Jikinta a mace ta miƙe haɗe da gyara rigarta tana hawaye. Gabaki ɗaya ta rasa ya za da rayuwarta. Sosai take jin rashin yi masa adalci a ranta, amma ta kasa sanin yadda za ta yi controlling ɗin kanta. Ko da yaushe idan ta nutsa a tunani, takan ji tsananin tausayinsa akan wannan abu, amma ta kasa jure hakan. Gashi kuma ya ɗau alwashin ba zai taɓa tursasa ta dole ba sai lokacin da ta amince. Saboda ita ɗin da yake so kuma yake ƙauna. Kuma komai daren daɗewa zai iya jura haƙuri da ita a hakan, in dai tana zaune tare da shi a matsayin matarsa. To masu sauraro, a nan zan dakata, sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah.